Tsaron da na ci ya rasu a jiya shine Ibrahim Adam Abubakar, wato IAA, an fi sanin shi da Abba. Wannan sojan ɗan Zariya da ya rasu, wannan pilot ɗin. Na faɗa jiya na ce, wato zuwan da na yi Maiduguri shekara 2 ne da muka je yanzu, ko 2021 ne ko, kusan kwana 10 da ne, akwai wani jami'in tsaro na soja, shi ma Air Force ne, kusan kullum sai sun zo inda nake. Yanzu haka ko da wannan abin ya faru, na ce gab yake da ya kammala haddan Ƙur'ani. Ina tabbatar muku, mafi yawanci duk inda za ka gan shi ko aiki yake yi, inda shi kaɗai ne, to karatun Ƙur'ani yake saurara. So shi wannan jami'in tsaro na soja na Air Force da muka yi magana da shi a cikin 'yan kwanakin nan akan faruwar wasu abubuwa, ya tabbatar min da cewa hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya ta DSS suna iya ƙoƙarinsu akan kowane irin abu a Najeriya kafin ya faru. Wa inna ma kun san cewa akwai ɓangarori na tsaro wanda kai haƙƙinka ne ka binciko ka ce ga matsala, akwai wanda su kuma haƙƙinsu ne su ɗauki mataki a wannan janibin. In kai ka ce ga matsala, wanda ya kamata su ɗauki mataki ba su yi ba, kai ko a gurin Allah ka fita. Shi yasa ba za mu gushi ba. Hukumar tsaro ta farin kaya a Najeriya, wallahi ba za mu gushi ba, muna mata addu'o'i na alkhairi dangane da abin da suke yi da ƙoƙari. Ta yanzu wannan harin jirgin ƙasa da aka kai, in ba za ku manta ba, cikin damuna aka taɓa kai shi. Kafin harin nan na jirgin ƙasa ya faru, sai da hukumar tsaro ta farin kaya ta ba da report, ta ce abin zai faru. An yi haka ko ba ba? A lokacin wancan yana minista, wane ne ma ministan sufuri? Amaechi, Rotimi Amaechi. Matakin da ya kamata su ɗauka su hana jirgin nan tafiya, based on yadda ita hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS ta ba da shawara, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza a daina bari jirgin yana tashi, da ba a ɗauka ba har abin da ya faru ya zo ya faru. To wannan na kwanan nan, hukumar tsaro ta farin kaya ta sake fitar da rahoto, kuma manya-manyan kamfanonin yada labarai sun buga cewa yanzu wannan jirgin da yake tafiya fa akwai yiwuwar za a iya sake kai mai hari. Yanzu dan Allah, su sun yi nasu aiki ko ba su yi ba? Sun fita ko ba su fita ba? Sun fita. Yanzu ya rage wa ɓangarori guda biyu. Akwai wanda ɗazu-ɗazu yake faɗa min, ya ce wallahi kafin wannan abin ya faru, ai kwanan nan za ku ga jirgin ƙasan ya tsaya aiko. Ya ce wallahi sai da suka ba da report cewa sun fa gano an kwance noti a titin jirgin nan sama da notuka guda 400, kuma suka ce a kowane lokaci za a iya attacking ɗin jirgin nan. Amma aka nuna musu cewa wai dan an kwance wayannan notunan, wai ba shi ke sa jirgin iya hatsari ba. So yanzu ya rage mutane masu zuwa su je su hau jirgin ƙasa. Yanzu wanda bayan ya ji wannan sanarwa an ce akwai yiwuwar haka za ta faru, ya ji ya hau jirgin ƙasa, in ta faru, yanzu da Allah, ƙaddara ne ko ganganci ne? Ganganci ne. Saboda haka muna wa mutane fatawa, tunda sun ce zai iya faruwa, kamar yadda suka ce zai faru, ba a ɗauki mataki ba ya faru. Na rantse da Allah, duk wanda ije ya hau wannan jirgin yanzu matsala ta faru, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wai mujarradin kaddara ce ta same ka, amma haɗe da ganganci. Haka in ka ce kaddara ce, to shikenan, sai kai haƙuri da nau'in taka kaddara, kai kakkai kuka da kuwa. Dan an faɗa maka cewa abu ne zai faru, kafin ya faru kuma ka ƙi ɗaukan naka matakin. Amma in ka ji labari can zai faru, sai ka haƙura, sai ka dawo, sai ka bi mota a nan, sai abu ya faru. Kaga kana bin hanya, baka san cewa abu zai faru ba sai ya faru. Wannan sai ka ɗauke shi a matsayin ƙaddara kawai. Saboda haka mu muna wa mutane, baka da tabbas matakin da za a ɗauka. Kuma wannan matsalar matsala ce da ta fi ƙarfin gwamnan jiha. Dan a wancan lokacin Malam Nasiru da yana gwamna a jihar Kaduna, babu yadda bai yi ba a hana jirgin nan tashi a lokutan nan, amma ka abin da ya sa ne wannan bayanin.
Saboda wani matsalar na faruwa, gwamnan jihar shi zai fara kallo ɗora mai laifi, bayan shi ma matsalar tafuwa ta fi ƙarfin shi, ba matsalar shi ba ce. Da haka wannan yanzu duk wanda ya ji wannan saƙon, in ya je ya hau jirgi aka je aka samu matsala, to ka sani kai kai tamfarin da rayuwarka, kai ka jefa ta cikin hatsari a lokacin da Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Mu ma mun faɗa muku, Allahumma shahad. Saboda haka duk wanda ke hawa jirgin, wallahi ya daina hawa. Wannan shine yawa, mu dama mun daina hawa. An inda aka kwance ku, mu dama tun da aka yi na farkon muka ce a'a. Fa idza azamta, in kai kaya azama, fa tawakkal ala Allah, sai ka je ka hau. Dama ni ban yi azama ba ko? In kaya azama ne, in zaka yi to sai ka dogara ga Allah sai ka hau. To ni dama ban yi ba. Yawa shine. Akwai wanda ya ce wai a ja hankalin mutane dangane da yadda ko suke neman kuɗi ne kowa. Na ce to kai yanzu ka ce a ja hankalin mutane, Annabi ne fa ice za a kai yanayin da fa mutane fa wajen neman kuɗi ba magana halal ko haram suke ba. To dan Allah, mutanen da suka kai matakin magana halal ko haram ba ita ake ba, to ina ma hankalin da zaka ja yake? Eh, ina ma hankalin yake? An fa koma ba maganan halan ake ba. Alhalalu shine ma hallafi yadihim, haram shine abin da bai faɗo hannun mutane ma. To ina hankalin yake da zaka ja? Ai ba ta ita ake ba. Magana ta ƙarshe sai maganan yanayin ministoci da aka fara naɗawa a arewacin Najeriya yanzu. Dama manzo Allah ya ce idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziri me da kaga ana ɗaukar muƙami a ɗora ma wanda bai cancanta a ɗora masa ba, Annabi ya ce to ka jira alƙiyama kawai. Shikenan. A kun dai san yanayin ministocin, kun dai san kuma ɗaya daga cikin matsalar da yankin mu take fama da shi yanzu babba, akwai matsalar wa? To sai ku duba ku gani yanzu waɗanda aka ce an ɗauko alhakin tsaro an ba su. Ba zan ce maka da wane ba da wane, a'a, duk mutane suna da hankali, kowa yana gane me nake faɗa. Amma sai ka je ka duba ka gani, shin waɗanda aka ɗora ma waɗannan nauyin mutane ne da suke da ahaliya akan wannan nauyin? Shin wanda aka ɗauke su aka ɗora musu nauyin, da gaske ana nufin yankin nan da alheri, ana so a kawo ƙarshen matsalar ne yasa aka ɗauko aka ba su? Eh, wannan ya rage wa mutane su je su auna su gani. Babban abin da mutane za su ci gaba da yi shine addu'a. Amma wanda ya kalli matsalar tsaro a yankin nan da mutanen da za a ɗauko a yankinmu a ce an ba su amanar kuma tsaron, na rantse da Allah, ka san sai dai ku jira tsaro na Allah ya tsare ku, amma wallahi wanda suke da alhakin tsaro ba su ne ya tsare ku ba. Wannan shikenan kawai. Sannan a unguwa, a yanki ne, kowa ya tashi har haɗa a ga me za a iya yi don tsare abin da za a iya tsarewa, sannan a nemi taimakon tsarin Allah. Amma dai yanayin tsaron kan yadda ya tuwo haka, ka san akwai matsala idan ba Allah ba ne ya tsare ka. Mu dama duk inda za mu je yanzu, in mun yadda cewa za mu je kawai, sai mu nemi taimakon Allah kawai mu tafi. In wani abu ya faru to shikenan. Amma tare da haka muna riko da asuba, ba ma yadda mu maka tafiya da daddare in ba lalura ba. Duk garin da za mu je, kafin mu je da awa 1 dare mun shiga. An fahimta yi? Sannan hanyar da muka ji tana da hatsari, kauce mata muke, ba ma bi. Ba ma cewa saboda mun fi kowa tawakkali da dogara gawa, muna jin labarin cewa anya akwai hatsari, mu ce ai mu Allah namu daban ne da na mutane, bari mu shiga. A ba ma yi. Ta ka san wanda ya san abu, in ya fuskance shi ya fi kowa fuskantar matsala, ko kuwa? Yanzu ƙaramin yaro da bai san zaki ba, in ya zo ba sai ya tare shi ba, ba abin da zai faru. Amma kai da ka san shi, yana fitowa, ka yadda ku gaba da gaba da shi? To in ka san Allah, akwai abin da ba ka yadda ba da sunan ka san Allah, ka san ganganci ne wallahi. To ba za mu yadda da wannan gangancin ba. Yau za mu yi riko da sababi kuma mu dogara ga Allah. In mun an ce guri akwai matsala, mu kauce mata, shikenan. Inda muke tunanin ba matsala, in ta faru to mu sai mu ɗauka ƙaddara ne. Wannan shine abin da muka faɗa wa masu hawan jirgi. Allah kuma ya sa mu dace, a ci gaba da yin addu'a. Amma dai kan yanayin ƙasa, al'amura sai dai addu'a kawai.
Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.